Ka daina waƙa da mace. Na biyu, ka dawo waƙa. In ka yi waƙa ka kawai ka sake ta, kan wanda ya sa challenge. Na uku, ba ruwanka da wai ka tara 'yan social media ka ce su tallata ma waƙa.
Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Zazzafan martanin Naziru Sarkin Waƙa zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a kan rikicin da yake faruwa a tsakaninsu, inda a yanzu haka Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya faɗi wasu maganganu inda ya bayyana cewa in ya isa Rarara ya yi abubuwan da ya faɗa, to da sai an daina jin waƙarsa kuma ba za a ƙara yin yayinsa a arewa ba. Wannan magana da Naziru Sarkin Waƙa ya faɗa kusan gaskiya ce, kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon ku kalla domin ku ji abin da Naziru Sarkin Waƙar ya bayyana dangane da al'amuran da yake faruwa tsakaninsa da Rarara. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, kun san cewa a yanzu haka wata gasa ce take tsakanin mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa da kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, domin duk abin da Rarara ya yi, Naziru sai ya yi. Haka zalika kuma wata taƙaddama ce take faruwa a tsakaninsu, domin kuwa ɗaya ba zai yadda ɗaya ya fi shi kuɗi ba, kowa ji yake ya fi kowa kuɗi a cikinsu. A yanzu haka za mu kawo maka cikakken bidiyon Naziru Sarkin Waƙar domin ka ji irin martanin da ya yi, domin mutane da yawa sun yi mamakin yadda Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya wannan martanin ga Rarara. Sai dai shi Rarara har yanzu bai fito ya yi magana ba a kan wannan lamari, domin a yanzu haka mutane da yawa suna ta dako su ji me zai bayyana. A yanzu haka za mu saka maka cikakken bidiyon domin ka kalla ka ji abin da Nazirin ya bayyana dangane da Rarara ɗin. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, ƙaramar rigima tana nema ta zama babbar rigima. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da abin da yake tsakanin Rarara da kuma Naziru Sarkin Waƙa. Inda a yanzu haka a karon farko Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya mayar da martani ga Dauda Kahutu Rarara, inda ya lissafo wasu abubuwa guda uku zuwa huɗu, ya bayyana ya ce in dai Rarara ya isa ya yi su, to da ba za a ƙara jin waƙarsa ba. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakken wannan bidiyo ka kalla domin ka ji abin da Naziru Sarkin Waƙa ɗin ya bayyana dangane da Rarara ɗin. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga wannan cikakken bidiyon ka kalla.
Ka daina waƙa da mace. Na biyu, ka dawo waƙa. In ka yi waƙa ka kawai ka sake ta, kan wanda ya sa challenge. Na uku, ba ruwanka da wai ka tara 'yan social media ka ce su tallata ma waƙa. Wannan in dai za ka yi haka. Na huɗu kuma mu ga an daina rubuta ma waƙa, ka daina gayyato wane da wane da wane.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji irin martanin da Naziru Sarkin Waƙa ya yi zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda ya bayyana cewa in ya isa ya daina waƙa da mace, haka zalika ya daina sa challenge a waƙar da yake, sannan kuma ya daina kirawo gayyan mutane domin su yi waƙa su tallata shi. Inda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa wannan maganar da Naziru Sarkin Waƙa ya yi gaskiya ce, domin Rarara duk abin da aka lissafo shi yake yi. Kamar yadda mutane da yawa sun san cewa Naziru Sarkin Waƙa baya sa challenge a waƙarsa, haka zalika kuma baya sawa mutane su hau waƙoƙinsa, sai dai idan mutum shi ya yi ra'ayi ya hau.
Mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna ta maganganu dangane da wannan lamari. Haka zalika kowa yana bayyana ra'ayinsa dangane da wannan lamari, domin masoyan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sun fito suna mayarwa da Naziru Sarkin Waƙa zazzafan martani. Haka zalika masoyan Naziru Sarkin Waƙa sun fito suna mayarwa da Dauda Kahutu Rarara zazzafan martani dangane da wannan lamari, domin mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa ya kamata a yanzu haka a nemi sulhu a tsakaninsu domin a sasanta, a bayyana cewa kowa zaman lafiya za a yi a tsakaninsu, sannan kuma kowa ya lamunce cewa babu wanda zai fito ya ƙara gasa a tsakanin ɗaya daga ciki. Mutane da yawa sun bayyana cewa haka ya kamata a yi a tsakanin waɗannan mawaƙa, shi ne za a zauna lafiya. Kuma a yanzu haka mai sauraro ka san cewa wasu da yawa sun bayyana cewa Rarara ne yake jawo wannan al'amari, domin idan ya tashi ya faɗi magana sai ya yaɓa wa Naziru Sarkin Waƙa, amma ba zai kama sunansa ba. Haka zalika shi ma mai sauraro kun san cewa Naziru Sarkin Waƙa shi ma idan ya yaɓo magana zai iya gaya wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, duk da dai shi ma ba zai kama sunansa sosai ba, amma kana ji ka san da Rarara yake. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo muku a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.